Wasu dai na zargin cewa gasar zakarun nahiyar Turai ta yi ƙasa a gwiwa a kakar wasa ta bana, amma kuma babu damar hakan ta kasance a wasan dab da na kusa na ƙarshe. Akwai wasu fafatawa tsakanin ƙungiyoyi takwas da suka rage, ciki kuma har da karawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A hali yanzu. Assalamu alaikum, barkanku dai masu sauraro, sannun ku da jimirin sake kasancewa da mu a labaran namu na yau kuwa. Za mu kawo muku labari game da ƙungiyoyin da suke Turai wanda kuma za su fafata wasan cin kofin zakarin nahiyar Turai a wasan dab da na kusa na ƙarshe. Da kuma labari game da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta aike wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sako gabanin fafatawar da ƙungiyoyin za su yi a ranar Laraba, da kuma 'yan wasan da suke da katin gargaɗi, kuma kana da zarar sun samu katin gargaɗi a wasan su na gaba za su iya rasa wasan gaba. Duk a cikin wannan bidiyon. Amma dan Allah dan idan wannan shine zuwan ka na farko, ka daure kamar like, kamar subscribing domin ake sanar da kai da zarar mun daura sabon bidiyo. Wasu ne na zargin cewa gasar zakarin nahiyar Turai ta yi ƙasa a gwiwa a kakar wasa ta bana, amma kuma babu damar hakan ta kasance a wasan dab da na kusa na ƙarshe. Akwai wasu fafatawa tsakanin ƙungiyoyi takwas da suka rage, ciki kuma har da karawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A hali yanzu da akwai faɗace-faɗace tsakanin ƙungiyoyi takwas akan kan wa zai lashe gasar cin kofin zakar nahiyar Turai ta bana. A ciki ma kuma har da fafatawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern. Dan wasa Harry Kane zai sake fafatawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wasan dab da na kusa na ƙarshe a gasar zakarun Turai, kuma tsohuwar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham zai yi fatan zura ƙwallo a ragar Arsenal. Kaftin ɗin England ɗin da wato ɗan wasa Harry Kane ya zura ƙwallo bila adadin lokacin da yake arewacin London. Kuma ɗan wasan a hali yanzu ya ci gaba da kafa tarihi bayan da ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a bana. Arsenal tana ganin ɗan wasa William Saliba da kuma ɗan wasa Gabriel za a ɗora musu hakkin hana ɗan wasa mai shekara 30 damar hukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Bafaranshe mai tsaron baya William Saliba ya sake taka rawar gani a kakar wasa ta bana, yayin da kuma ɗan wasan babu shakka yana da ƙarfi da tsaurin jiki, sannan kuma zai iya dacewa domin ya kara da ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Za a gwada hankalinsa da kuma karatun kare wasan, yayin da shi ma ɗan wasan tsakiyar Arsenal mai suna Martin Odegaard da kuma ɗan wasan Bayern mai suna Jamal Musiala. 'Yan wasa biyu ne ke kan gaba wajen kirkire-kirkire wa ƙungiyoyinsu. Yakin da zai ɗauki hankalin mutane a lokacin wasan dab da na kusa na ƙarshe a gasar cin kofin zakarar nahiyar Turai ya kasance za su haɗa kafaɗa da kafaɗa domin neman tikiti zuwa hayewa wasan gaba, shine tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City. Gudun ɗan wasa Kyle Walker da ƙarfinsa ya zama mafi ƙarfi akan ɗan wasa Vinicius Junior yayin da takwarori biyu ɗin suka fafata a bara, yayin da irin su ɗan wasa Jude Bellingham da kuma ɗan wasa Kevin De Bruyne za su ɗauki hankalin magoya baya sosai. A bisa tunani da ake yi game da 'yan wasan a bisa ganin gudunmawar da za su iya baiwa ƙungiyoyin. A ɓangare guda kuma akwai buƙatar cewa Real Madrid ta dakatar da ɗan wasa Erling Haaland. Matashin ɗan wasan ƙasar Norway ɗin na iya tabbatar da cewa shine mai kawo rarrabuwar kawuna, musamman ganin cewa Carlo Ancelotti ba shi da ƙwararrun masu tsaron baya. Idan akwai ɗan wasa ɗaya da za su zaɓa domin rungumar yaƙi da ɗan wasa Erling Haaland, to ɗan wasa ɗaya ne, kuma shine ɗan wasan yana iya zama ɗan wasa Antonio Rudiger. A zahirin gaskiya Bajamushin yana jin daɗi kuma bare samu matsala ba wajen kare ɗan wasa Erling Haaland. A bisa ganin ɗan wasan yana alfahari da gudu da kuma tsaurin motsa jiki. Har ila da yau da wasan dab da na kusa da na ƙarshe, da alama Diego Simeone, wato kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, yana da shirin dakatar da duk wani barazana na kai hari daga Jamusawa. Ana ganin ɗan wasan baya na gefen hagun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wato ɗan wasa Samuel Lino, wanda a al'ada ɗan wasan gefe ne, duk da cewa zai buƙaci taimako daga 'yan wasan tsakiya, wanda hakan zai ba shi damar kutsawa cikin sararin samaniyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund domin kai hare-hare. Kuma a yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico din za ta buƙaci ɗan wasa Antoine Griezmann domin ya dawo daga rauni, bayan da ɗan wasan ya ji rauni a idon sawunsa baya bayan nan, wanda sanadiyan hakan ɗan wasan ya hana shi buga wasan ƙasa da ƙasa, wanda ya samu damar buga wasanni 84 a jere a ƙasarsa Faransa. Ɗan wasa mai shekaru 33 ya kafa misali na musamman a kakar wasa ta bana, inda ya zura ƙwallaye 19 sannan ya taimaka aka ci ƙwallaye bakwai a haɗin gwiwa da Alvaro Morata. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zai kasance madubin wasan da Atletico za ta buga a wasan zagaye na ƙasar, tare da basirarsa da iya samun sarari a ɓangaren abokan gaba da zai sha shi da wahala. Amma kuma ƙwararren ɗan wasan baya mai suna Mats Hummels dole ne ya yi amfani da ƙwarewarsa don tunkarar ɗan wasan gaba, kuma ɗan wasan zai iya samun nasara a duk wani yaƙi da za yi a gabansa. Ɗan wasa Kylian Mbappe na iya fuskantar ƙalubale a wasanni na El Clasico a shekaru masu zuwa, yayin da club ɗin Catalan za su fuskanci Bafaranshan karo na uku. Ɗan wasa Kylian Mbappe ɗin da ya ci gaba da kasancewa mai bada gudunmawa ga ƙungiyar.
Ƙwallon ƙafa ta PSG. Duk da cewa Luis Enrique, wato kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, ya nisanta kansa da tauraron Paris Saint-Germain ɗin, inda shi ɗan wasa Mbappe ɗin ya zira ƙwallaye 38 a wasanni 37 da ya buga kacal a kakar wasa ta bana. Dan wasa Kylian Mbappe zai fafata da abokan wasansa, wanda ya kasance ɗan wasa Jules Kounde, inda ɗan wasan Faransan ake amfani da shi a matsayin ɗan wasan baya na gefen dama a wannan banan. Amma tsananin ɗan wasan gaba na PSG ya kamata ya zama fa'ida ga masu riƙe da kofin La Liga, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona su ma na da nasu ƙwararren ɗan wasan gefen. Ko da yake ɗan wasa Lamine Yamal yana da hanyar da zai bi domin dacewa da matakin ɗan wasa Kylian Mbappe. Ɗan wasa mai shekaru 16 ya fashe a yankin Catalonia a kakar wasa ta bana, kuma ya ci gaba da yin wasa da tunani masu ban sha'awa, yayin da ɗan wasan ya ci gaba da rubuta sunansa a cikin kundin manyan 'yan wasa a Turai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta yanke shawarar aika wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wata wasiƙa gabanin karawar da za su yi tsakanin ƙungiyoyin biyu din a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, wanda ƙungiyoyin za su fafata a ranar Laraba, wanda zai daidai ga 10 ga watan Afrilu. Magoya bayan Paris Saint-Germain ɗin, wato PSG, sun bayyana ra'ayinsu game da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a cikin wani saƙo mai zafi na wasan dab da na kusa da na ƙarshe wanda za a fafata a stadium mai suna Parc des Princes, wanda ya kasance mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Ga wasiƙar da suka wallafa kamar haka: Ƙungiya da ta kasance abin ƙyama na Barcelona, wanda alƙalan wasa suka fi so, kuma wajibi ne mu mai da filin wasan mu ya zama katanga mai ban tsoro a gare su, kuma tare da ƙudurin ƙungiyar mu wanda ba za su iya karyawa ba. Magoya bayan PSG din da sun ƙara wallafa da cewa mu haɗa kanmu mu je filin wasan da wuri, mu sanya kaya ja da shuɗi, mu sanya su rawar jiki da zaran sun shigo domin ɗumamar yanayi, kuma mu zama marasa tausayi. Wannan tattakin saƙon magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG din ya zo ne bayan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta fafata a ranar Asabar, wanda suka tashi 1-1. An dai ji magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG sun yi ihu kamar cewa "Puta baka, puta baka." Eh, bari ku ji kamar haka. Suke kenan a yayin wannan wasan. Duk da cewa tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda a har yanzu shine kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, mai suna Luis Enrique, ya yi ƙoƙarin rage waƙoƙin bayan wannan wasan. A halin yanzu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bata ce uffan ba, kuma da alama ba za ta bar hakan ya kasance ba tare da mayar da martani ba. A halin yanzu da coach Xavi Hernandez yana da 'yan wasa takwas wadda sun riga da sun karɓi katin gargaɗi, kuma da alama ba za su buga wasan gaba ba da zarar sun samu katin gargaɗi a tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris. A ɓangaren masu tsaron baya wadda suka samu katin gargaɗi sun haɗa da ɗan wasa Ronald Araujo, Andreas Christensen, sannan kuma ta haɗa da ɗan wasa Sergi Roberto da kuma ɗan wasa Frenkie de Jong. A ɓangaren mahara kuma wacce suka kasance suna da katin gargaɗi sun haɗa da ɗan wasa Robert Lewandowski da kuma ɗan wasa Lamine Yamal, har ma da ɗan wasa Ferran Torres, sannan kuma ɗan wasa Joao Felix. Su ma 'yan wasan nan za su yi tattaki mai tsauri a filin wasa na Parc des Princes. Kar a manta da cewa an ƙara saita katin gargaɗi da zaran an kammala wasan kusa da na ƙarshe. A hali yanzu dai sunan ɗan wasa Ronald Araujo, Lewandowski da Lamine Yamal sunayensu ya kasance a cikin jerin sahun farko da za su fuskanci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a ranar Laraba, wato Phase 11. Sai kuma ɗan wasa Frenkie de Jong da ɗan wasa Andreas Christensen na ci gaba da shakku kan raunin da shin ko za su fafata wasan, duk da cewa ana fatan 'yan wasa biyu din za su samu damar buga wannan wasan. A wani wuri kuma ɗan wasa Ferran Torres da ɗan wasa Joao Felix su ma suna cikin ƙoshin lafiya, kuma za su fafata da ɗan wasa Raphinha domin samun gurbi a ɓangaren mahara da za su tunkari zakarun Ligue 1.